Wanda ya ce na ji waɗansu sun ce ka ce ba a rera addu'a ta alkanut, rera ta ɗin nan bid'a ne, haka ne ko ba haka ba ne ba? Eh, haka ne na faɗa. Wato mutum ba zai rera addu'a ta alkanut ba a irin tsarin da yake karanta alqur'ani. Kun san shi alqur'ani lalle an ce ayi taghanni da shi, har manzo Allah ce laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, ba ya daga cikin mu duk wanda bai rera alqur'ani ba. Abinda ake nufi da rera alqur'ani, karanta shi a jerance da fitar da harfansa, kowane harafi a fitar da shi daga mafitarsa, a bashi sifa da ta dace da shi. Idan harafi ana masa tafkhim, to mai karatu ya fakhama shi, wato ya kaurara shi. Idan ana masa tarqiq, to lalle mai karatu ya siranta shi wajen karatu, ya bashi irin abin da ya dace da shi, min hamsin wa shiddatin wa rakawatin wa takririn wa isti'la'in wa istifalin. Dukkan siffa daga cikin siffofi na haruffa da suke sanannu a cikin ilimin tajwidi, mai karatu ya kula da su. To yayin da yake karatu a irin wannan tsari da harshe na larabci, tunda an saukar da alkur'ani ne da larabci, to shine abin da ake kira yayi taganni, rera alkur'ani mai girma. Amma ba zai zo ba yana karanta alkur'ani irin yadda ake karanta labarai a rediyo ko a talabijin. Ya zana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahimi, wannan ba qur'ani ba ne ba. Kalmomin na alqur'ani ne, amma ya karanta su a wani salo wanda ba a yadda a karanta alqur'ani da shi ba, dan bai rera ba. Idan ya zauna alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahimi maliki yawmiddini, wannan ko alama bai karanta alqur'ani. Dan so ake rera alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ko wani abu makamancin haka. Wannan shine rerawa. To ita kuma addu'a ba za ka rera ta ba, sai dai ka karanta ta yadda take. Ina fata mun fahimta. Ba za ka ce ba Allahumma hadina fi man hadait, ana amin, ka rera kenan. Sai da Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Ba a rera ta tunda ba alqur'ani bace. Ina jin bayanin ya fito kenan ko?